Wannan
A'a, kuma baya mana.
Bakin ciki ne yadda aka wayi gari sojojinmu sun ba da irin wannan umarni, aka je aka yi wannan babban kuskure. Wannan abu ne wanda yake na mamaki, musamman a irin wannan lokaci na wannan shekara, shekara ta 2023. Irin wannan, saboda irin bayanai da na ji shi, na yi mamakin, amma yanzu ga shi ya zama tabbas, don da na zo na ga yara ƙanana, na ga mutane waɗanda suka ji ciwo, mata da matasa da yara, wanda wannan abin takaici ne wanda bai kamata a ce ya faru. Amma dai tun da ya faru, muna kira ga gwamnatin tarayya da duka gwamnatocin da abin ya shafa da su yi ƙoƙari su yi bincike, a bincika a gani wanda suka yi kuskure, a yi musu hukuncin da ya dace da su. Wannan ƙasar tamu, babban kuskuren da muke yi shine kowa bai damu ba inda abin ba shi ya shafa. An waye gari sai ka je ka kashe mutum 100 ko ɗarirrika ma, kenan kowa ya ci gaba da harkarsa. Wannan babban abin takaici ne, kuma abin da mutane ba su sani ba, yau wane ta shafa, gobe ta iya kasancewa kai ne ko ni ne ko wani ne. Ƙasashen duniya da suka tsaya suka jajirce, suke bin hakkin al'umma, suke bin hakkin ɗan adam, ba mahaukata ba ne, sun san abin da suke yi. Saboda haka muna jira mu ga irin yadda za a fito da tsari na wannan bincike da kuma samu wa'annan mutane wa'anda suke wannan abin da suke cewa kuskure. To gaskiya wannan kuskure ne mai tsadar gaske wanda ya kamata a yi hukunci, ba kawai a hukuncin ba, duniya da al'umma su ga an yi hukunci, domin masu irin wannan aiki gobe su kula, domin waɗanda suke da wani irin aikin ma kowa ya kula. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske domin mu samu Najeriya wacce take da talakawa da suke ƙauyuka da garuruwa da sauran mutane wanda suke birane, ya kasance an samu nutsuwa. Muna da labarin yadda tsaro yake daɗa lalacewa a gurare da yawa. Ya kamata gwamnati ta tsaya ta jajirce. Har a Abuja ma ana ta samun abubuwa waɗanda suke marasa daɗi da kusa da Abuja. Duka wannan abubuwa ne wanda suke marasa daɗi, kuma ya kamata lallai ilalla gwamnati ta tsaya ta jajirce, domin muna da abin da duk ake buƙata, da kuɗaɗe da jama'a da kayan aiki, duka muna da su da za a kare al'umma da talakawa da sauran al'umma da baki.
Turan kai daɗe, ya za a kwatanta taimakon da kuma tallafi za mu ce da haɗaka gwamnonin Arewa ta yi alƙawarin za ta bai wannan al'umma?
Ai ba ma gwamnoni kaɗai ba, duk wani mai hali ya kamata abin da Allah ya hore maka, duk da dai kowa san halin da ake ciki. To amma an ka duba abin tausayi da muke gani, yaran nan ga ciwuka a jikinsu, yaran nan na tattaba waɗansu a jikinsu, daga taɓa kasan babu isasshen abinci a jikinsu. Suna buƙatar magunguna, suna buƙatar kayan sawa, suna buƙatar aje, tunda wannan dama ta samu, aje a gina musu makarantu masu kyau, a yi hanya, don wa'anda muka tura suka shiga ƙauyen sun hasko mana, mun ga irin hanyar da suka shiga wannan gurare. Duka abubuwa ne wanda ya kamata a gyara, musamman kuma da yake can hanyar an Birnin Gwari. Duka wannan gurare ya kamata a gyara, jama'a su koma su zauna, su yi noma, su yi sana'o'i. Wannan ɓangare na Kaduna, ɓangaren Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, duka gurare ne wa'anda suke ya kamata a tsaya. Kuma in ba a tsaya an gyara gurin ba, to gashi nan sai fita ake ta inda ma ba a faɗa ɗin. Har ma a Kano irin wannan abubuwa sun soma shigowa, wanda ya kamata lallai a tsaya. Ba fa wani abu da gwamnati za ta yi da ya fi maganar kare rayuka da dukiya al'umma. Shine abu na fari. Duka gwamnatin da ba za ta iya wannan ba, to gaskiya tana da babban matsala, kuma jama'a suna da babban matsala. Na gode, salamu alaikum.